Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Affan, duk da wannan abin da kai min ba zan daina son ka ba, saboda na san kai ma kana so na. Ido ta lumshe ta yi kamar tana barci, nan ko wani irin zafin zazzaɓi ne take ji. Adda ce kange da phone ɗinta a kunnenta kafin daga bisani ta cire wayar. Sannan ta kalli Mairo ta kwashe da dariya. Kai boka, aikinka ya yi. Na samu abin da nake so, yau zan yi barci har da munshari. Wasu ko su yi kwanan baƙin ciki. Ba ta kai ga ƙarasawa ba Mairo ta tare numfashinta. Allah ya baki nasara, ba dai komai ya tafi daidai ba. Mairo, komai ya tafi daidai, yanzu Affan ne ya kira ni ya ce min ya kama hanyar Indiya, yayin da Anum ita kuma ta wuce China makaranta. Kai Adda, sai ke kuttu-kuttu mugun ice. Kin zama ƙadangaren bakin tulu, a kashe ki a kashe tulu, a bar ki ki ɓata ruwa. Murmushi ta yi kafin ta jawo kuɗaɗe masu yawa ta miƙa wa Mairo. Mairo kenan, ai duk sunan da za ki kira ni da shi na wuce haka. Kin ga ga alƙawarinmu yau na cika maki, don haka ba na son kuma ganin ki a cikin gidan nan, ga makullin mota zan sa direba ya kai ki har gidan da na saya miki. Faɗuwa ƙasa tai tana kwasar godiya har da kukan munafunci. Ba komi Mairo, ai kin wuce haka, don haka ki tashi ku tafi kafin dare ya yi. Haka Mairo ta tashi ta yi tafiyar ta zuciyarta cike da farin ciki. Bayan fitarta, Adda ta danna wata lambar ta kanga a kunnenta, daga ɓangaren da ta kira aka fara magana. Allah ya taimaki uwar gida a gidan mai martaba Turaki. Da girman kujerarki, yauwa gwagwa. Aiki ne ya taso yanzun nake so ka yi shi kuma ba na son a saɓa. Haka dai ranki ya daɗe, haba dai ranki ya daɗe, ai ko mai martaba kike so a gama da shi yanzun za mu gama masa aiki. A'a, ba shi ba ne. Wata yarinya ce na sa Ɗanladi ya kawo ta wajenku, suna zuwa ku gama mata aiki saboda yarinyar ta san duk wani sirri nawa. Yarinyar na da son kuɗi, za ta iya yin komi don ta samu kuɗi. Don haka suna zuwa ka gama da ita, akwai kuɗi a hannunta, na aikinku ne. An gama ranki ya daɗe. Wayar ta kashe kafin ta ci gaba da dariya. Mairo, sorry, kin tafka babban kuskuren da kika yi saurin amincewa da Adda. Tashi ta ta nufi bedroom ɗinta tana ci gaba da dariya. Hindu ta ga har dare ya fara yi Zaitun ba ta kira ta ba, kuma ta ce idan baƙin sun tafi za ta kira ta, amma shiru. Tashi ta yi ta kira su don su koma amma ba ta ga Mairo ba. Abin bai dame ta ba, sawa ta yi direba ya maida su, suna zuwa suka ga falo babu kowa. Saman ta nufa don ta faɗa mata sun dawo, kwance ta same ta tana rawar jiki, da sauri ta ƙarasa wajenta. Lafiya Gimbiya, me ke damunki? Bakinta na rawa ta furta, Hindu ban da lafiya. To ko mu tafi asibiti? Kai ta girgiza alamar a'a. To kin sha magani? A'a. Da sauri Hindu ta nufi inda suke ajiyar magani ta ɗauko, sannan ta bata kwaf da ruwa ta ɗaga ta don shan maganin. Bayan ta kwantar da ita ta dawo falo. Wajen dining table ta nufa, sai dai abin mamaki yadda suka bar abincin haka suka same shi. Duk maganin da Hindu ta bata ta sha amma ta kasa barci. Sai juyi take a kan gado. Da ta rufe ido sai ta dinga ganin abin da ya faru tsakaninta da Affan. A hankali take buɗe idanunta. Ji take wani irin sabon zafi ke ƙara shigarta. Ji take kamar yanzu abin ya faru, duk ilahirin jikinta ya mata nauyi. Jikinta ya yi mata tsami, idanunta ta sake rintsewa cikin jarumta. Haɗi da kuzari ta tashi a hankali. A daddafe ta nufi toilet ɗinta, ruwan zafi ta sake haɗawa wanda suka fi na jiya zafi ta shiga. Tana jin zafi sosai amma ta daure. Ta ɗan ɓata lokaci a ciki kafin ta fito daga toilet ɗin. Bayan ta fito kaya kawai ta canza, sannan ta samu da ƙyar ta yi sallah. Tana gamawa ta jawo wayarta, lambar Affan ta sake trying amma bata canza zani ba. Yadda dai ake faɗa mata yanzun ma haka aka ce mata. Wani irin baƙin ciki ta ji ya ziyarci zuciyarta, da sauri cikin fushi ta ɗauki makullin motarta. Ta ma manta da zafin da take ji, tafiya take har ma bata san inda take sa ƙafarta ba. A falon su Hindu suka iske ta tana zaune yayin da masu aiki ke gyaran falo, daga nesa ta hango ta. Da sauri ta miƙe tsaye sai da ta iso gab da su kafin Hindu ta kai gaisuwa. Barka da tashi Gimbiya, ya ƙarfin jikin naki? Zaitun ko ta juya ta kalli inda Hindu take.
Balle Hindu ta yi tunanin za ta amsa gaisuwar tata. Abin ya ba Hindu mamaki ganin yadda Gimbiya ta fita cikin sauri. Kai kawai Hindu ta girgiza kafin ta ci gaba da abin da take. Motar da Zaitun ta ja ne har sai da mai gadi ya tsorata. To Gimbiya ko lafiya ta ja mota haka? To Allah ya sa dai lafiya. Gashi mai gida ya tafi balle ya bi ta. Cewar mai gadi. Gudu take babu tsayawa, Allah ya taimake ta hanyar babu motoci shi yasa ta ji daɗin yin gudu. Babu inda ta tsaya sai gate ɗin gidan Affan. Tana zuwa ta yi da sauri mai gadi ya zo ya buɗe. Tana ƙoƙarin shiga da kan motarta mai gadin ya saurin dakatar da ita. Dakata ranki ya daɗe, mai gida baya nan, ya tafiya zuwa Indiya ya. Kafin ya ƙarasa magana da sauri ta tare numfashin shi saboda wata irin faɗuwar gaba da ta ji ta ziyarce ta. What? India? Please don't tell me nonsense. Ta yaya zai tafi India ya bar ni? Please ka faɗa min gaskiya. Ajiyar zuciya mai gadi ya sauke kafin ya sake kai dubansa gare ta ya ce, Hajiya, abin da ya ce da ni kawai idan kin zo na baki saƙon da ya bani in baki, saboda ya san dole za ki zo neman sa, don haka ina zuwa, bari na ɗauko miki saƙon. Yana rufe baki ya koma cikin ɗan ɗakin shi ya shiga. Bai wani ɓata lokaci ba ya fito da envelope a hannun shi. Yana zuwa ya miƙa mata. Ranki ya daɗe, ga shi abin da ya ce na baki. Jikin Zaitun na rawa ta sa hannu ta amsa, bayan ta amsa ya koma ciki ya rufe gate ɗin. A hankali take buɗe envelope ɗin har ta yi nasarar fitar da takardar da ke ciki. Jikinta babu ƙarfi ta buɗe takardar, murmushin da ta fara gani ne ya sa ta saurin ɗora idonta ga abin da ya rubuta a jiki. Assalam, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya baki wahala ba my dear. Amma a baya ba yanzun ba. Zaitun, gaskiya yanzu na tabbatar da baki da hankali. A haka kike taƙama ke 'yar gidan mulki ce, bayan baki da wayon zama a gidan mulkin. Taƙama ce kawai taki amma baki iya zama da mutane ba. Dama Hausawa sun ce maza da mulki mata da taƙama. Ke taƙamar ce kawai taki. Na yi amfani da soyayyarki ne kawai amma ni ba son ki nake ba. Ƙanwarki nake so Anum, tun ba yanzu ba muke tare da ita. Yanzu haka aurenta ma zan yi. Sorry dear, kada fa zuciyarki ta buga, gara ki yi haƙuri ki rungume village man ɗinki don shi ne daidai da ke, don ni yanzu na yi miki nisa. Baby, I know that you will not forget me in your life, but whenever you think about me, just assume I came into your life for a little while. Affan dogon gaye. Ji ta yi numfashinta na barazanar ɗaukewa, da sauri ta buga hannunta bisa sitiyarin motar. Ba ta san lokacin da bakinta ya fara furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye ta ji kawai suna sauka a fuskarta, zuciyarta na mata wani irin zafi. Idanunta ta lumshe a hankali ta fara furta, "Oh my God, Affan, you deceive me. I love you. I even disobey my father's orders just because of Anum yake so?" A hankali ta ci gaba da hawaye ta rasa me ke mata daɗi, da ƙyar ta samu ta fara daidaita kanta kafin ta tayar da motarta. Tafiya take amma hawayen da ke sauka a idonta sun ƙi tsayawa. A haka ta isa harabar gidanta bayan ta yi fakin ta fito. Ji ta yi jiri na ɗibarta, da sauri ta dafe kanta, a haka ta isa falon. Dakata, daga ina kike yanzu? Cak ta tsaya don jin muryar Balatona a kunnenta. Na dawo, ba kya gida. Tambayar ki nake, daga ina kike? Cikin sanyin jiki ta juya ta ƙura mishi jajayen idanunta saboda bata san amsar da za ta ba shi ba. Da sauri ya ɗauke kanshi daga dubanta. Matsalar ki ce Zaitun. Ko ma me za ki yi, ga fili ga mai doki nan, ki ci gaba, lokacin ki ne. Yana rufe baki ya kai dubansa ga Hindu suka ci gaba da magana. Juyawa ta ta fara tafiya, juyawa ya kalle ta, yanayin yadda take tafiyar ne ya sa shi ƙara ƙura mata ido, take ya ji wani abu ya soki zuciyar shi. Da sauri ya dafe ƙirjin shi da hannun shi, cikin sanyin murya yake tambayar Hindu abin da ya same ta. Hindu, me ke faruwa ne bayan tafiyata? Na ga Zaitun duk yanayinta ya canza. Ajiyar zuciya Hindu ta sauke kafin ta ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali ta ce, Wallahi ba ta jin daɗi ne, jiya ma da zazzaɓi ta kwana. To amma ina tunanin yau da sauƙi tunda har ta iya fita. To shi kenan, Allah ya kyauta. Ya kamata ki tashi ki shirya mu fita. A taƙaice ta ba shi amsa, kai dai yanzu ka dawo ai ya kamata ka huta.
Dariya ya kafin ya bata amsa, kada ki dami Hindu, kuma kada ki ɓoye abin da ke zuciyarki. Kin ga ba wata doguwar magana za mu tsaya yi ba, tashi ki shirya kafin wannan 'yar bala'in ta fito. Gara mu bar mata gida. Dariya kawai Hindu ta yi sannan ta yi mishi alama da kai. Tashi ya yi ya nufi ɗakin shi sannan ita ma ta tashi ta nufi nata ɗakin. Yau masarautar Mai Martaba Turaki cike take da jama'a ana ta jimamin ganin gawar Mairo. Gawar Mairo ce kwance a ƙasa, duk wanda ya zo sai ya yi mamakin kisan da aka yi mata. Kisa ne na fitar hankali, kisa ne na zalunci. Da ka ga kisan ka san babu imani ga wanda ya yi shi. Yankan rago ne aka yi mata. Mai Martaba kanshi da ya ga gawar Mairo sai da ya zubar da hawaye. Bahijja kuwa ta kasa ganin gawar saboda tausayi. Adda kuwa kuka take na fitar rai tana faɗin wayyo Mairo, waye ya aikata maki wannan mummunan aikin? Yarinya mai hankali babu ruwanta, Mairo me kika yi musu? Suka raba ki da rayuwarki, wayyo Allah. Nan fa ta faɗi tana kuka, Mai Martaba ya sa aka kama ta. Cikin fushi Mai Martaba ya fara magana. Ko ma waye ya aikata wannan aiki to wallahi duk ranar da ya zo hannu to ba zan taɓa barinsa ba. Don sai ya gane ya taɓa masarautar Turaki. Duk wanda ya aikata wannan abun da biyu ya yi shi kuma na tabbata akwai sa hannun wani a masarautar nan. Adda ji ta yi ƙirjinta ya buga. Ko da dai Mai Martaba ya zurfafa bincike asirin kar dai Mai Martaba ya zurfafa bincike asirin ta ya tono. Haka ya ci gaba da faɗa, daga baya ya ba da umarnin a je a yi wa Mairo sutura, a kai ta gidanta na gaskiya. Ranar nan haka masarautar ta yini cikin jimamin mutuwar Mairo. Zaitun na ɗakinta ba ta san abin da ke faruwa ba ma, ita dai kawai abin da ke damunta ya ishe ta tunda ta dawo daga gidan Affan take aikin kuka. Ta rasa ina za ta sa kanta, wayarta ta ƙurawa ido kawai tana kuka saboda ta yi trying number Anu ita ma ta ji ta a kashe. Na shiga uku na. Yanzu ina zan sa kaina? Yanzun da Anum za a haɗa kai a cuce ni? To Adda fa, ita ma ta san komai kenan? No, that impossible. Na san Adda ba za ta yi min haka ba. Adda mai suna ce, to me zai hana na kira ta na faɗa mata duk abin da ya faru? Lambar Adda ta shiga dubawa. No Zaitun, kada ki aikata kuskuren da ya fi na baya. Kina so asirinki ya tonu ne? Ki yi haƙuri ki bar ma zuciyarki komi. Affan ya riga ya gama da ke Zaitun. Duk zuciyarta ce yake ba ta wannan shawarar. Kuka ta ƙara fashewa da shi saboda bata san wa za ta kai wa kukanta ba yanzu. Kanta ta sake kifawa a kan filo. Tana mai da numfashi sama-sama. Ita kaɗai ta san irin zafin da ƙunar da zuciyarta ke mata. Magana ta ci gaba da yi har ma bata san abin da bakinta ke faɗa ba. Oh my God! Yanzu da wane ido zan kalli Modibbo? Ya auren mu yake? Ya zan yi da rayuwata idan ya gane gaskiya? Da wane ido zan kalli Mai Martaba na faɗa mishi ba ni da laifi? Affan ka cuce ni. I promised myself I will never forgive you. Please God help me. Kuka ta ƙara fashewa da shi wunin ranar nan ko ruwa bata sa a bakinta ba. Kuka ne kawai abincinta. Adda burinta ya cika, an kashe Mairo saboda gudun kada ta tona mata asiri. Abin ka ɗan duniya duk wata hanya da zai sa a gano da sa hannunta wajen kisan Mairo ta toshe ta. Babu wanda zai yi tunanin da sa hannunta saboda duk jimamin da ake na mutuwar duk da ita ake. Ta nuna ta fi kowa jin mutuwar Mairon. Nan Mai Martaba duk ya sa an baza 'yan sanda cikin garin Katsina. Da an ce maka 7:30 PM ta yi to za ka ga duk mutane sun fara haramar zuwa gida. Mai Martaba Turaki akwai tausayin talakawa balle har gida aka zo aka taɓa jama'ar shi. Haka abubuwa suka dinga faruwa. Yanzu babu abin da take jira irin ta ji Zaitun ta dawo gida amma har yanzu shiru take ji. Ta ɗauki aniyar duk wata hanya da za ta bi sai ta bi don Martaba ya saki Zaitun. Sannan Mai Martaba ya tsane ta. Ita dai Bahijja a kullum sallah da addu'a su ne abokanta. Gashi tun da Zaitun ta je gidan Balatoni ba ta taɓa kiranta a waya sun gaisa ba. Wannan duk ba damuwarta ba ce, ita dai damuwarta ɗaya shine su zauna lafiya. Kwanan Zaitun biyu a ɗaki babu ci babu sha sai kuka, gashi babu wanda ya shigo ya duba ta ko lafiya. Idan ka ga ta tashi to sallah ce kawai saboda yanzu ta ji uwar bari sallah ba ta wuce ta. Yunwa ce ta ji tana shirin kashe ta yasa ta fito falo. A falo babu kowa sai ɗaya daga cikin mai aiki. Cikin sanyin murya take tambayar ta ba kamar kullum ba da take musu magana cikin isa da taƙama.
Ko gaishe ta suka yi kafin ta amsa aiki ne. Ita kanta mai aikin abin ya bata mamaki saboda yadda ta ga ta canza. Duk ta faɗa. Talatu, ina Hindu take? Kwana biyu na ji ta shiru. Da sauri ta yaƙi haƙoranta tana ba ta amsa. Allah ya baki nasara, ai ta fita ita da ranka ya daɗe. Ai kwana biyu ba sa zama a gida. Da gari ya waye suke fita, ba sa dawowa sai lokacin barci. Talatu bata ƙarasa ba Zaitun ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Saboda ba za ta iya jin sauran maganar ba. Ita kanta bata san dalili ba, ta ji wani abu kawai ya soke ta a zuciya. Da ƙyar ta iya ƙara magana. Ki faɗa wa Ema ya haɗa min tea ba madara ya kawo min yanzu. To ranki ya daɗe. Da sauri ta nufi kicin don ta faɗa mishi. Wajen zama Zaitun ta samu saman kujera ta zauna yayin da ta kwantar da kanta a sama, idanunta a lumshe. Tana mai da numfashi sama-sama, ita kawai ta san abin da ke damunta yanzu. Tun ranar da Baratoni ya dawo daga tafiya da suka haɗu da Zaitun bata ƙara sa shi a ido ba shi da Hindu. Saboda da gari ya waye suke fita, fitarsu ba ta damunta, ita dai damuwarta ɗaya ce kada ya gano abin da ya faru ita da Affan. A kullum idan ta yi sallah tana yi wa Affan mummunar addu'a. Bayan wata 3, duk wanda ya kalli Zaitun ya san ta canza. Ta rame amma ba ta yi baƙi ba. Haskenta ya ƙara haskawa, ita kanta ta san yanayinta ya sauya, a kullum tana yawan jin kasala a jikinta. Duk wannan iyayin da isarta ta daina. Ita kanta mamakin kanta take yau tunda ta tashi take jin indomi kawai take son ci. Allah Allah take ta gama sallar safe. Hijabinta kawai ta cire, ko kayan barci ma bata canza ba. Bayan ta sauko ƙasa falo ta nufa direct, babu kowa. Har ta juya za ta nufi kicin sai ga Ema ya fito. Yana ganin ta ya duƙa cikin girmamawa ya gaishe ta. Bayan ta amsa ta ba shi umarnin abin da zai yi mata. Yauwa Ema, indomi za ka dafa min. Ɗaya, ba na son a sa komai a cikinta sai maginta kawai. To Hajiya, an gama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Assalamu.